إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 2 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 11 miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisinmu na 180, na 158 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga, akwai daura da aka taɓa sanarwa, daura ta huɗu da aka sanar da za a gabatar a wannan tsangaya ta al-Imam al-Bukhari, amma saboda annobar COVID-19 ba a samu an yi ba. To ita ce aka dawo da ita ga waɗanda suka yi rijista a baya da kuma waɗanda suke sha'awar su yi rijista nan gaba. Za a gabatar da ita a ranakun Asabar da Lahadi, 12 zuwa 13 ga watan Rabi'u Thani, wato wannan wata, 12 zuwa ga 13 ga wannan wata na Rabi'u Thani 1442, wanda ya daidai da 28 zuwa 29 ga wannan wata na 11 2020. Wannan daura, kamar yadda aka ambata, manufarta shine dai horar da ɗalibai akan karanta littattafan ilimi da kuma ba wa ɗalibai dama su samu sauke littattafai a gaban malamai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan a wannan karo za a yi koyar da littafin Almanzumatu Zamzamiyya, littafin da yake bayanin ilimi na sanin Alƙur'ani da tafsirinsa, wanda ɗan uwa Sheikh Dr. Abdulsalam Shisu, daraktan Ma'ahad Assalam da ke na Rijiyar Zaki, zai gabatar. Kuma za a yi karatun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma a wannan tsangaya. Ga waɗanda suka riga suka yi rijista shi kenan, wanda ba su yi rijista ba kuma daga yau har zuwa Juma'a ta sama 27 ga wannan wata na Nuwamba za a ci gaba da bayar da fom na wanda yake so ya yi, wato ya shiga cikin wannan daura. Muna cikin fasli na 60, mun fara karatu a cikinsa satin da ya gabata, wanda yake magana akan abin da mutum zai faɗa lokacin shiga banɗaki da lokacin kuma fitowa daga banɗaki. Ibn al-Qayyim ya kawo mana hadisan da aka ruwaito a cikin wannan babi, wato hadisan da suka zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan babi da kuma bayanai akan ingancin waɗannan hadisai. Na farko ya kawo mana hadisin Anas ibn Malik wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda shine umda, wato shine mafi ingancin hadisi a cikin wannan babi na shiga banɗaki, mafi ingancin abin da aka ruwaito, ruwayar Anas ibn Malik da take cikin Sahih Bukhari. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shiga banɗaki yakan ce, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min al-khubuthi wal khaba'ith, daga shaydanu mazansu da matansu. Wannan shine mafi ingancin hadisi da ya zo dangane da abin da mutum zai faɗa lokacin da zai shiga banɗaki. Akwai ruwayar da ta zo a cikin Sunan Sa'id ibn Mansur.
Wadda ta zo da ƙarin bismillahi a cikinta, ma'ana mutum ya ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sai dai isnadin ta wannan ruwaya bai inganta ba, kamar yadda muka yi bayani a wancan satin. An rawaito ta ta hanyar Abi Ma'shar Sindi daga Abdullahi ibn Abi Talha, shi kuma daga Anas. Wannan Abu Ma'shar As-Sindi malaman hadisi sun raunana shi. Saka wannan ruwayar ko wannan ƙarin na bismillah a wannan ruwayar shadh ne, shine malaman hadisi suke cewa shadh ko kuma munkar. Shi malamai sun abin sun raunana shi. Sheikh Nasiruddin Albani ya yi hukuncin shuzuz akan wannan ruwaya kamar yadda ke cikin littafin Tamamul Minna. Sannan ya kawo hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Al-Musnad, hadisin Zaid ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna hadhihi al-hushusha muhtadara, fa idha ata ahadukum al-khala'a falyaqul a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa waɗannan banɗakuna naku wuraren halartar shaidanu ne, wurare ne na halartar shaidanu. Fa idza ata ahadukum al-khala, idan ɗayan ku ya zo banɗaki, wanda ya zo shiga banɗaki, falyaqul, to ya ce a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith, ina neman tsarin Allah daga shaidanu mazansu da matansu. Wannan hadisi kamar yadda ya ce yana cikin Musnad na Imam Ahmad, haka ne yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Sahih Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da sauransu. Hadisi ne wanda akwai saɓani a cikin isnadinsa, amma dai a ƙarshe dai malamai sun tabbatar da hadisin. Cikin wanda suka inganta shi akwai Ibn Khuzaima da almajirinsa Ibn Hibban da Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, kuma Zahabi bai ja masa layi akan inganta hadisin ba. Haka hadisi ne wanda yake ya inganta. Sannan sai ka hadisi na Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Umama al-Bahili, yake cewa fi Sunan Ibn Majah an Abi Umama al-Bahili anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la ya'jazu ahadukum idza dakhala mirfaqahu an yaqula Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijs an-najis al-khabith al-mukhbith ash-shaytan ar-rajim. Abu Umama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya gagari ɗayanku yayin da ya shiga banɗakinsa, yayin da zai shiga banɗakinsa ya ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga ƙazanta, daga mai, wato daga ƙazanta ko kuma mai ƙazanta mai najasa, shine shaiɗan, al-khabithul mukhbith, mummuna kuma mai haifar da muni, mummuna kuma mai haifar da muni, ash-shaytanir rajim, wanda shine shaiɗan abin la'anta. To wannan kamar yadda ya ce Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafin As-Sunan, haka nan Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, haka nan At-Tabarani a cikin Kitabud Du'a da kuma a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir. Sai dai salsalarsa tana da rauni. Salsalar wannan hadisi salsala ce mai rauni, domin an samu hadisin ta hanyar wani da ake ce masa Ubaidullah ibn Zahr, daga shi kuma daga Ali ibn Zaid, shi kuma daga Al-Qasim, shi kuma daga Abi Umama Al-Bahili. Wannan isnadin isnadi ne mai rauni, isnadi ne mai rauni. Shi yasa Ibn Ma'in yake cewa duk inda ka ji isnadi da ya haɗa waɗannan mutane, Ali ibn Yazid an Al-Qasim an Abi Umama, fa'alam annaha kulluha dhi'af, sai cewa dukkaninsu masu rauni ne. Ibn Hibban a cikin Kitabul Majruhin yana cewa idza ijtama'a fi isnad khabar Ubaidillah ibn Zahar wa Ali ibn Zaid wa Ali ibn Yazid wal Qasim, ce fa'lam ko fadhalika mimma amilat aydihim, fadhalika mimma amilat aydihim. In kaga wannan sun haɗu a isnadi, to wannan abin ne da su suka ƙirƙire shi. To hadisi ne da wanda yake za'ifi, malamai sun raunana shi. Daga ciki akwai al-Imam al-Busiri a cikin Misbahuz Zujaja ya raunana hadisin. Tirmizi ya abin nan, afwan, Tirmizi bai fitar da shi ba. Busiri a cikin Misbahuz Zujaja fi Zawaid Sunan Ibn Majah Yana daga cikin wanda hadisin da Ibn Majah ya kaɗaita da shi cikin sauran ma'abota littafai shida, ya raunana hadisin. Hadisi na gaba, shi wannan hadisin akwai yana da wani isnadin. Shi wannan hadisin na Ibn Majah, hadisin Abu Umama, yana da wani isnadin kamar yadda yake cikin At-Tabarani fi Kitab al-Awsat, al-Mu'jam al-Awsat, da kuma Ibn Sunni a cikin littafin Amal al-Yawm wal Layla. Sun ruwaito wannan hadisi ta hanyar Abdurrahim ibn Sulaiman daga Isma'il ibn Muslim daga Al-Hasan wa Qatada an Anas قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الغائط قال بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الرجس النجس الخبيث المخبث الشيطان الرجيم. Shi ma wannan isnadin yana da rauni. Ismail ibn Muslim mai rauni ne, amma duk da haka kamar yadda yake cikin littafin Ibn Abi Hatim, Al'ilal na Ibn Abi Hatim, ya tambayi malaminsa Abu Zur'atul Razi game da wannan hadisin. Sai Abu Zur'atul Razi sai ya ce da shi Ismail da'if, wato wanda ya ruwaito hadisin wannan salsalar mai rauni ne, amma ina ga fa'ara an yuqal ar-rijs an-najs al-khabith al-mukhbith ash-shaytan ar-rajim fa inna hadha du'a. Yana ganin ya ce amma ina ganin za a iya ƙara wannan a matsayin addu'a. Ina a matsayin addu'a za a iya ƙarawa, amma a matsayin ruwaya hadisi ne mai rauni. Wannan shine ita ce maganar da Abu Zur'atul Razi yake gaya wa almajirinsa. A'a, ba wadda'un ba ne, wannan tsauran magana ce, amma dai masu rauni ne, isnadin su za'if ne, ba makaryata ba ne. Sannan sai ka hadisin Ali ibn Abi Talib wanda yake cikin Jami'ut Tirmidhi, da yake cewa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satru ma bayna al-jinni wal awrati bani adam, ko kace sitru duk ɗaya ne, ma bayna al-jinni wa awrati bani adam idza dakhala al-kanifa an yaqula bismillah. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce suturar da ke tsakanin al'aurar 'yan adam da kuma aljanu, ko tsakanin aljanu da al'aurar 'yan adam, shine idan mutum ya shiga banɗaki ya ce bismillah. Wannan ita ce sutura, wato shamaki tsakanin shaidanu ko aljanu da ganin al'aura ta 'yan adam. Wani hadisi kamar yadda ya faɗa, Tirmizi ya fitar da shi. Tirmizi ya fitar da shi, ya raunana isnadinsa, ya ce hadha hadithun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajhi wa isnaduhu laysa bidhak. Hadha hadithun gharibun la na'rifu illa min hadha alwajhi wa isnaduhu laysa bidhak. Ce wani hadisi ne garibi, ba mu san shi ce ta wannan hanyar, kuma isnadinsa ba haka yake ba. Al-Imam al-Baihaqi shi ma da ya kawo shi a cikin As-Sunan al-Kubra, fi As-Sunan al-Kabir, shi ma ya faɗi magana da take nuna ya raunana isnadin sai ce hadha isnadun fihi nazar. A cikin isnadin sa akwai Muhammad ibn Humayd Ar-Razi, Muhammad ibn Humayd Ar-Razi, wanda malaman garin su Ar-Rai sun raunana shi, wasu ma sun tuhume shi da cewa yana ƙarya. To amma ba shi kaɗai ya rawaita hadisin ba, akwai mutaba'a da aka yi masa a cikin Musnad al-Bazzar, cikin Musnad al-Bazzar. Sannan yana da shawahid a hadisin Anas da hadisin Abu Sa'id da Ibn Umar da Ibn Mas'ud da Muawiya ibn Haida. Akwai ruwayoyi da suka zo da suke karfafar sa. Shi yasa Ibn Hajar a yake cewa a wannan babin babu wani hadisi wanda sinadinsa yake tsaye da kafafuwansa. Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana wannan hadisin. Shi wani hadisi za mu ga idan mun karɓi isnadinsa a haka, to za mu ga ya ƙunshi bismillah. Za mu ga ya ƙunshi bismillah wanda bata inganta ba a hadisin Anas. Farko a hadisin Anas mun ce lafazin bismillah bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. To idan wannan ya inganta, idan wannan hadisin na Ali kamar yadda wasu malamai suka tabbatar da shi, to kaga ya zo da bismillah, shine an yaqula bismillah. To kenan mutum zai iya faɗar bismillah sannan ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Wannan hadisai, kamar yadda muka yi fara bayanin su a wancan satin, dukansu suna nuna yayin da mutum ya zo shiga banɗaki ake so ya faɗi wannan. Ya faɗi wannan. Banɗaki iri biyu ne: akwai banɗakin da wurin da aka tanada musamman saboda biyan buƙata, akwai kuma wanda suke fita bayan gari, kamar yadda yake a cikin ƙauyuka ko kuma a yadda al'amarin yake kafin musulmi su fara yin banɗakuna, a Larabawa su fara yin banɗakuna, kamar yadda muka yi bayanin a baya cewa da can Larabawa ba sa yin banɗaki a gidajensu, sai dai su fita bayan gari. To kaga in aka ce alkhala, ko dai ana nufin gurin da aka tanada saboda wannan, ko kuma ana nufin bayan gari. Saboda haka a ko ina ne, in banɗaki ne zai shiga ya faɗa, in bayan gari ne. In banɗaki zai shiga, to kaga wajen faɗa ɗin abu ne zahiri, zai faɗe shi kafin ya shiga, ga waɗanda suke ganin ba kyau ambatan sunan Allah a cikin banɗaki, domin yi maganar mazhabobin malamai akan wannan. Haka in waɗanda suke ganin baya dacewa ne ambatan sunan Allah a ciki, kaga za su ce zai faɗe shi kafin ya shiga. Amma ga waɗanda suke ganin zai iya faɗa ko da ma ya bayan ya sa ƙafarsa ciki, to kaga wannan ba su da matsala, ko ya faɗa kafin ya shiga ko ya faɗa bayan ma ya shiga. Kamar wannan shine ra'ayin Imam Malik, kamar yadda muka gabatar a baya. Shine ra'ayin Imam Malik, shine ra'ayin Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da yake cewa ai sunan Allah sama yake yi ba ƙasa ba. Idan kuma gurin da yake buɗaɗɗe ne kamar bayan gari, to kaga lokacin da ya fara shirin tsugunawa, lokacin da ya fara shirin ya tsuguna, a lokacin ne zai faɗa. Tunda shi ba wani guri ba ne za ka iya tantance iya nan ne banɗakin, iya nan ba banɗakin ba ne. Tana yiwa ka wuto ma ba hayar wani can bayan ka kafin ka ƙaraso inda za ka tsuguna. Saboda haka shi lokacin da mutum yake shirin tsugunawar, a lokacin ne malamai suka ce zai faɗa. Idan mutum ya riga ya shiga, ya riga ya shiga bai faɗa ba, ya manta, ko har ya fara tsuguno bai faɗa ba, to wasu daga cikin malamai suke cewa, kamar magana ce ta jumhurin malamai mafiya yawancinsu, suna cewa ga wanda ya manta sai a zuciyarsa, ay zakara bi qalbihi la bi lisanihi, la bi lisanihi, sai ya faɗa a zuciyarsa lokacin da ya manta. A zahirin wannan hadisi, sauran hadisan da muka ji abin nan, kamar hadisin cewa kana iza dakhala, kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bayyana wannan ne a fili, wato yana furta wannan a bayyane ba a asirce ba. Domin da a asirce yake yi, to da ba a ji ba, ballantana har arwaito. Kuma ba labari ya bayar ya ce in zan shiga ka abin da nake cewa ba, a'a, cewa aka yana kaza. To wannan ya nuna cewa ana jin sa sanda yake faɗa, wato yana bayyana wannan. To za mu ga kamar hadisan suna nuna cewa wannan banɗaki wurare ne da shaidanu suke halarta, kamar yadda ya zo cikin hadisin Zaid ibn Arqam, inna hadhihi al-hushusha muhtadara. Waɗannan banɗakunan wuraren halartar shaidanu ne, shi yasa ake neman tsari daga shaidanun mazansu da matansu. Wato yana daga cikin wuraren haɗuwar shaidanu. Shaidanu suna sha'awar dukkan wani abu na ƙazanta, duk wani abun ƙazanta, to shaidanu nan suke dabdala. Saboda haka da irin cikin banɗakuna da irin cikin bola, duk wurare ne na zaman shaidanu. To saboda haka ake so idan za ka shiga ka nemi tsarin Allah daga waɗannan shaidanu, kada su cutar da kai, tunda su suna ganin ka ta inda baka ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Yana ganin ku shi da jama'arsa ta inda ba kwa ganin su. Tunda ba kwa ganin su, kuna buƙatar ku nemi kariya da tsari daga Allah subhanahu wata'ala daga sharrin masu sharri daga cikin su, mazan su da matan su. To sai ku faɗi wannan. To idan muka tuna, shi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samu kariya daga shaidan, daga shaidanu. Shaidanu ba su da iko a kansa.
To amma kuma gashi yana faɗa. Me yasa yake faɗa? Sai yana faɗa ne ta'liman li ummati, da ya koyar da al'ummarsa. Daga wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ba don buƙatarsa kaɗai ba, a'a, zai yi saboda al'ummarsa su gani su yi koyi, ko su ji su isar ga waɗanda 'yan baya su ji su yi koyi. Saboda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abin koyi mai kyau tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi wani abu li bayanin jawaz, dan yayi bayanin cewa yin haka halal ne. Shakhsiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam shakhsiya ce da gaba ɗayanta musulmi suna da wato buƙata da kowane motsi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora wa alhakin yayi wa mutane bayanin shari'a, yayi mutane bayanin alqur'ani, to bayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar maka. Bayanin nan zai yi shi da baka, zai yi shi kuma a aikace, zai yi shi da maganganunsa, zai yi shi kuma da aikinsa. Shi yasa lokacin da aka tambaye na Aisha radiyallahu ta'ala anha an khuluqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, menene halaye kyawawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhu alquran. Alqur'ani su ne ɗabi'unsa, ma'ana ayyukansa da yake yi su suke fassara alqur'ani, ko yana fassara alqur'ani a aikace. To shi yasa komai nashi ya zama abin ruwaya. Ga wanda yake mahaukaci zai ce me yasa sahabbai za su ce Annabi yayi kaza yayi kaza yayi kaza, saboda komai nashi mahalli ne na a karanci wani hukunci daga Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin hikimar da malamai suke faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haranta masa auren mata fiye da huɗu saboda su naƙalto mana abin da yake wakana a cikin gidansa, su zamo malamai na al'umma da za su fito da abubuwan da suke faruwa a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, don kowane gida na musulmi su samu abin koyi, a samu abin da za ka ɗabbaƙa da kai da matarka, da kai da 'ya'yanka, da kai da waɗanda kake tare da su. Shi saboda haka shi komai nashi abin la'akari ne, abin kula ne. Shi yasa za ka ga mata idan wani abu ya faru sai su zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambayar matansa, su kuma za su ba su ansa tare da hujjar ansa su. Hujjar ansa su shine su ce manzon Allah yayi ko in yi tare da manzon Allah saboda me? Saboda su samu nutsuwa cewa wannan abin a halal ne a shari'ance. To wani mahaukaci sai ce ana tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi nashi ba zai zama hujja ba. Haka wannan shi yasa malamai waɗanda suke bincike akan azamatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, girman sha'aninsa, suke cewa babu wani ɗan adam da za a yi masa wannan bin diddigin, bin ƙwaƙwafin ba tare da an ga aibinsa ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam komai nashi an sa ido, amma har aka yi aka gama babu wanda zai ce ya turo wani abu na aibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan azama ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, abin da za a jinjina masa ne. Amma da yawa daga cikin mu zahiri aka sani, ba a san baɗini ba. In aka ce kowa za a tona baɗinin ba zai yiwu ba, ɗoyi za a ji, ɗoyi za a ji. To wani yana tunanin yadda yake, sai ga cewa shi fa a ɓoye abin ba kyau. To sai ga cewa to dan me za a sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ido ana cewa ya ci kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kaza da matarsa. To wannan azama ce shi wanda suke bayanin azamatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Sheikh Sulaiman Nadawi, Sheikh Sulaiman Nadwi rahimahullahu ta'ala, yana da littafi akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tattara maganganu irin waɗannan wanda suke nuna girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, girman shakhsiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tarihin ɗan adam babu wanda aka bi diddigin rayuwarsa kamar yadda aka bi diddigin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma har zuwa yanzu babu abin da za a ce gashi na asha ne ko na abin a cikin rayuwarsa. Wannan zai ƙara fito maka da cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata halitta ce ta musamman da Allah subhanahu wataala ya yi. Saboda haka abin mu yi alfahari ne mu musulmi, ba abin kushe ba ne. So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan ba wai dan cewa shaiɗanan su za su cutar da shi ba, sai dan ya koyar da al'ummarsa. Wasu daga cikin malamai suka ce dan ya nuna ubudiyarsa ga Allah subhanahu wataala, ya nuna shi bawan Allah ne, a cikin kowane yanayi yana buƙatar taimakon Allah. Dan Allah subhanahu wataala ya ce ya taimaka masa, ya tsare shi, ya fitar da rabon shaiɗan daga jikinsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu ɗaya daga cikin ku face akwai shaiɗan wanda yake manne da shi, duk inda ya shiga ya shiga tare da shi.
Ce hatta anta ya Rasulullah? Ya ce wala ana illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Har ni, amma ni Allah ya taimake ni akan sa, baya iya umarta ta da wani abu ba alkhairi ba. Ko fa aslamu, ina kuɓuta daga hannunsa, ba zai iya komai da ni ba. Mun sani duk da wannan kariya da Allah ya masa, shaidanin ai suna kawo masa farmaki. Mun karanta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, aka ga ya kai shaka, ya damƙe hannunsa, aka ga ya saki. Sahabbai ba san me yake faruwa ba, sai bayan an gama sallama suke, an yi sallama suke tambaye sa, mun ga kayi gaba ka shaƙe wani abu ka saki, me ya faru? Ce shaidan ne ya kawo mun sura, yana so ya lalata mun sallata. Na shaƙe shi har sai da na ji danshin harshensa akan yatsana. Ce ba dan addu'ar Sulaimanu ba, addu'ar Annabi Sulaiman, laula da'awatu akhi Sulaiman, ce da na ɗaure shi a jikin dirkan masallaci kowa ya gan shi. Ce sai na tuno addu'ar ɗan uwana Sulaiman, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, ka gafarta mun kuma ka bani mulkin da ba dace da wani ba bayana, innaka antal wahhab. Saboda haka sai na sake shi. To kaga wannan ya nuna cewa duk da Allah subhanahu wataala ya sanya shamaki tsakanin shi da su, sukan yi ƙoƙari, sukan ƙoƙarta su ga ko za su ci nasara. Saboda haka kaga a shar'anta masa shi ma ya ambaci Allah subhanahu wataala, ya nemi tsarin Allah daga sharrinsu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan addu'a, ko dai ka faɗi abubuwan duka biyu, ko ka faɗi ɗaya daga ciki, ko ka ce li ta'limi ummatihi, dan ya karantar da al'ummarsa, kuma gashi ya karantar da mu, mu ma yanzu gashi muna karanta cewa haka ya kamata a yi. Ko kuma li izharul ubudiyya, dan ya nuna shi bawan Allah ne, har kullum ba zai gushe ba yana neman taimakon Allah subhanahu wataala, yana kuma neman mafaka a wajensa. Ko kuma duka dan waɗannan abubuwa guda biyu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yin wannan. Ibn Battal alaihi rahmatullah a cikin sharhin Sahih Bukhari ya kawo ruwaya daga Ibn Wahab, shi kuma daga Haiwa Ibn Shuraih, daga Abi Aqil. Abi Aqil shine Ma'bad ibn Zuhra, Zuhra ibn Ma'bad, yake cewa ya ji Sa'id, Abu Sa'id al-Maqburi yana cewa, Abu Sa'id al-Maqburi tabi'i ne, yana cewa idza dakhala ar-rajulu al-kanif li hajatihi, idan mutum ya shiga ban ɗaki domin biyan buƙatarsa, summa dhakara ismallah, sannan ya ambaci sunan Allah, kana sitran bainahu wa bainal jin, wannan ambatan Allah da ya zai zama sutura tsakaninsa da aljanu. Fa idza lam yadhkurillah, idan bai ambaci Allah ba, nazara ilaihi jinnu yaskharuna wa yastahzi'una bih, to aljannu za su kafa masa ido su riƙa kallonsa suna masa izgili, amma shi ba ganin su yake ba, ba jin su yake ba. To idan sara ya ambaci sunan Allah, Allah subhanahu wataala da ikonsa da ƙudurarsa sai ya hana su ganin shi, sai ya rufe musu ido, saboda haka ba za su iya ganin sa ba har ya gama abin da yake fito. To kaga wannan ya nuna hatta sutura in ka so sawa yana da kyau ka ambaci sunan Allah domin ya kare ka daga ganin shaidanu. In ka ambaci sunan Allah, sunan Allah sutura ce, garkuwa ce tsakanin mutum da kuma waɗannan mutanen ɓoyen. A faɗar wannan duk da ya zo a cikin ruwayar Zaid ibn Arqam falyaqul, amma malamai ba su ambaci wajabci ba, to ba su ce wajibi ba ne yadda idan mutum bai faɗa ba ya yi zunubi. Idan baka ce abu wajibi ne, ma'ana in baka yi ba to za a rubuta maka zunubi, in ka yi ka kuɓuta. To malamai ba su ambaci cewa wajibi ba ne faɗar haka, abin da suke cewa mustahabbi ne, abin da suke cewa mustahabbi ne, ko mustahabbi ne, suka ce mustahabbi ne mutum ya gabatar da bismillah, ya ce ya fara cewa bismillah, sannan kuma ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ya ce bismillah sannan ya faɗi ita wannan addu'ar. Sun bambance tsakanin wannan da at-ta'awudh da mutum zai ke a cikin sallah.
Ce abin nan karatun Qur'ani, a karatun Qur'ani, afwan, a karatun Qur'ani zai gabatar da bismillah shi ma, sannan a'udhu billahi, afwan, zai gabatar da a'udhu billahi sannan bismillah. Zai fara da isti'aza sannan kuma yayi bismillah. Haka nan karatun sallah dai karatun Qur'ani ne, a nan shi zai gabatar da at-ta'awudh sannan kuma bismillah ta zo. Amma a nan zai gabatar da bismillah sannan kuma al-isti'aza ta zo. Wannan hadisi da kuma hadisan da suka zo a cikin wannan babi duk suna nuna Nabi sallallahu alaihi wasallama yana muraƙabar ubangijinsa a kowane lokaci, kowane lokaci baya barin wani lokaci ba tare da ambatan Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa zamu ga a hadisin gaba, wanda shine hadisi mafi inganci da aka ruwaito a cikin babin wannan, cewa idan ya zo fitowa, Aisha take cewa kana Rasulullah idza kharaja min al-gha'it qala ghufranaka, rawahu al-Imam Ahmad wa ahli sunan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya zo fitowa sai ce ghufranaka, ina roƙon gafararka Allah. Ghufranaka ay as'alu ghufranaka ko atlubu ghufranaka. Ghufranaka ɗinnan mansubun ne bil maf'uliyya, maf'ulun bihi ne. Ghufranaka, ina neman gafararka ya Allah. Sai ya nemi gafarar Allah lokacin da sai zo shigowa. Wannan hadisi ne tabbatacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, Abu Dawud a cikin As-Sunan, hakanan At-Tirmidhi a cikin Al-Jami', hakanan An-Nasa'i a cikin Al-Kubra ko kuma Amal al-Yawm wal Layla, Ibn Majah a cikin As-Sunan. Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Al-Hakim duk sun inganta wannan hadisi. Hakanan Ibn al-Jarud ya fitar da shi a littafinsa, wanda littafin Ibn al-Jarud Al-Muntaqa hadisansa ba sa sauka daga martabar Hasan. Abu Hatim Ar-Razi, kamar yadda yake cikin littafin ɗansa Al-Ilal, yana cewa innahu asahhu hadithin fi hadha al-bab. A babin abinda mutum zai faɗa yayin da ya zo fita daga banɗaki, wannan shine mafi inganci, shine mafi ingancin abinda aka rawaito. Yayin da mutum ya zo fitowa ya ce gufranak, gufranaka, ina roƙon gafararka. To wannan hadisi Imam Nawawi, Ibn Hajar da sun inganta shi. Nawawi ya inganta shi a cikin Al-Azkar, Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar. Wannan hadisi shi yake ƙara tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk halayensa, a cikin dukkan yanayin da yake ciki, baya rabuwa da ambatan Allah subhanahu wataala. Saboda haka hatta lokacin shigarsa ban ɗaki da lokacin fitarsa, akwai ambatan Allah yana gudana akan harshensa. Wannan shine yake gaskata maganar Aisha, kana yazkurullaha ala kulli ahyanihi, yana ambatan Allah a kowane lokacinsa. Malamai suka ce to menene hikimar neman gafara? Me ya faru har ake neman gafara? Suka ce neman gafara anan watakila ya nemi gafara domin yana ganin a daidai lokacin da yake tsuguno kamar akwai taksiri, kamar an samu wani ɗan lokacin da bai ambaci Allah ba. Tunda a lokacin to wannan ɗan lokacin da ba ambaci Allah ba, bari ya nemi gafara a kansa. Ko kuma ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam yayin da zai shiga ban ɗaki ya fito, to wani abu ne ya fitar daga jikinsa wanda barinsa a jikin jikinsa zai cutar da shi. Saboda haka ni'ima ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam na ya bashi abin da zai ci kuma ya fitar. Mutum ba zai san girman wannan ni'ima ba sai idan an jarrabe shi da kasa fitar da abin da ya ci ko ya sha, nan zai san bala'in da zai shiga ciki. Amma a cikin wannan abu mai sauƙi ganin ni'ima ce wacce ba ni'ima ce da ba wani farashi da zaka iya sayanta da shi. In mutum da za a riƙe masa bawalinsa na sati ɗaya, duk abin da yake da shi a duniya zai iya cewa a ɗauka a sakan masa mara sai ya fitsari. A dan kan ce kwana ɗaya wani ya ce zai iya. Ai bala'i ne. To sauraka ni'ima ce wacce ke ba ƙarami ba, ni'ima ce wacce ba ƙarama ba. To saboda haka yayin da mutum ya shiga ban ɗaki ya fito, sai zuciyarsa ta gaya masa cewa shi ɗin nan mai kasawa ne wajen gode wa ni'imar Allah.
Saboda haka lokacin zai tuno kasawarsa, lalle ni'imomin da suke baibaye da shi da yawa, abin da yake yi na godiyar Allah subhanahu wataala yayi kaɗan, don haka yana neman gafarar Allah akan wannan. Saboda haka zai ce gufrana, ya Allah ka gafarta mu. Wannan duk yana shiga babin godiya akan ni'imar Allah subhanahu wataala, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da bashi kariya, ya dawwaman masa da wannan ni'ima. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka za mu ga rayuwar mutum ɗan musulmi rayuwa ce wacce ba ta rabuwa da, wato ba inda zai rabu da ubangijinsa. Ba wani lokaci da zai ce yanzu shi kaɗai ke rayuwa babu ruwan Allah da shi, ce ga wani harkarsa babu ruwan. Idan har musulunci zai bi shi har lokacin da zai shiga banɗaki, har lokacin da zai fita, a ce amma ba zai bi shi shagon kasuwancinsa ba, ba zai bi shi ofis ɗinsa ba, yana harkar abin nan, ba zai bi shi majalisa ba, ce waɗannan gingima gingiman abubuwa da suka shafi al'umma ba shi kaɗai ba, a ce musulunci ba ruwansa a nan. Amma kuma ya yarda cewa hatta ban ɗakin da zai shiga musulunci ya sa masa wasu dokoki, ya ce ga yadda za ka yi. Saka wannan shi yake nuna cewa babu wani abu wanda yake a rayuwar ɗan adam da musulunci babu a shi, sai dai kawai ɗan adam ya yi biris, ya ji ya nuna bai ji ba, ya gani ya nuna bai gani ba, ya sani ya nuna bai sani ba, amma ba dan babu ba, akwai shi. Shi babu abin da za ka nema ka sani dangane da sha'anin rayuwa ba face akwai ansa shi a cikin addinin musulunci. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sannan sai ka mana hadisin Ibn Majah. Hadisin Ibn Majah shi cewa an Anas قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وآفاني. Yace annabi ya kasance idan ya fito daga banɗaki yakan ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar min da ƙazanta, wa afani, ya kuma bani lafiya. Wani hadisi mai rauni ne, Ibn Majah ya fitar da shi. A sanadinsa akwai Ismail ibn Muslim al-Makki, wanda malaman hadisi kakaf sun ittifaki akan rauninsa, tafaqu ala tad'ifihi. Shi yasa Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' ya raunana wannan hadisi, da'afahu al-Imam an-Nawawi fil Majmu'. Hakanan Mughlatai a cikin littafinsa al-I'lam bi sunnatihi alaihi salam, kuma sharhi ne na littafin Ibn Majah, shi ma ya raunana hadisin. Hakanan al-Busiri a cikin littafinsa Misbahu Zujaja ya raunana hadisin. Yana da shahid a hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda yana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da kuma At-Tabarani Kitabud Du'a da Ibn Sunni Amal al-Yawm wal Layla, sai dai ukhtulifa fi raf'ihi wa waqfihi. An yi saɓani shin maganar annabi ce ko maganar wani annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Malamai da dama manya na hadisi sun tafi akan cewa ba magana ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Daga cikinsu akwai Abu Zur'a, akwai Abu Hatim, akwai Ad-Daraqutni. Saboda haka asahhu shay'in fil bab shine hadithu Aisha, shine mafi inganci abin da aka ruwaito na abin da mutum zai faɗa lokacin da ya zo fitowa daga banɗaki, gufranaka, abin da zai faɗa kenan. Malamai suna cewa yana daga cikin ladubba ya gabatar da kafar dama, ya gabatar da kafar dama sannan ta hagu. Kamar yadda zai shiga masallaci ya gabatar da kafar dama, lokacin fita ya gabatar da kafar hagu. Wannan babu nassi sarihi akan wannan, sai dai maganar hadisin da ya zo da cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tatahhurihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. So haka umumin cikin wannan hadisi zai ƙunshi dukkan wani abu mai daraja a yi shi da dama, dukkan wani abin da yake da makaskanciyar daraja sai a yi shi da hagu. In aka dubi magana cewa fi sha'nihi kullihi, cikin dukkanin al'amuransa yana son farawa da dama. Saboda haka fitowa daga banɗaki babu shakka ya fi sharaf akan zama a cikin banɗaki, shigarsa larura ce. Duk wanda kaga ya shiga banɗaki larura ce ta kai shi, amma ba wurin sha'awa a shiga ba ne. Shi yasa kaga banɗaki an shiga ana ta buga mutum ka fito ka fito, in kaga ya daɗe ka fahimci larura ce ba. Ba gurin sha'awa a shiga ne a ita zama ba, sai ba shiga zai yi ta bacci ba.
Saboda haka fitowar shine samun abin nan. Saboda haka sai ya fara da dama. Babu wani ruwaya marfu'iya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi khususin babin, to amma dai ruwaya cewa yujibu hadisin Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama farawa da dama yana bashi sha'awa a wajen tsarkinsa da wajen taje kansa da dukkan al'amuransa. Na'am. Muna magana fitowa. Shiga za ka shiga da hagu.
الفصل 61 في الذكر عند إرادة الوضوء. ثبت في النسائي عنه صلى الله عليه وسلم أنه وضع يده في الجفنة وقال: توضأوا ببسم الله. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه في حديثه الطويل وفيه: يا جابر نادي بوضوئي، فقلت: ألا وضوء، ألا وضوء، ألا وضوء. وفيه: فقال: خذ يا جابر، فصب علي وقال: بسم الله.
وقل
وقل بسم الله. فصببت عليه وقلت: بسم الله، فرأيت الماء يفور من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي المسند والسنن من حديث سعيد بن زيد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا وضوء لمن لا يذكر اسم الله عليه. لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله.
لم يذكر اسم الله.
لمن لم يذكر اسم الله عليه.
نعم.
قال البخاري: هذا أحسن شيء في هذا الباب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لا يذكر اسم
لا ne ko?
لمن لم يذكر اسم الله عليه. رواه الإمام أحمد وأبو داود. وفي المسند عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه.
Duk kana cewa ismallah kuma da ƙarshe kace ismillah. Me yasa kai masa kisra? Me yasa ismi na ƙarshe?
لمن لم يذكر اسم الله.
الفصل 61، فصلنا 61، في الذكر عند إرادة الوضوء. Ambatan Allah lokacin da aka zo alwala, lokacin da aka yi nufi alwala. Yace thabata fi an-nasa'i anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu wada'a yadahu fil jafna. Hadisi ya tabbata a cikin sunan Nasa'i daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa ya sanya hannunsa a cikin kwatanniyar ruwa. Wa qala, yace tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah. Wa fi sahih Muslim, hakanan ya zo cikin sahih Muslim an Jabirin, hadisin Jabir radiyallahu ta'ala anhu fi hadithihi at-tawil, a wani dogon hadisi da yake cikin sahih Muslim. Wa fihi, a cikin wannan hadisin ya zo da cewa ya Jabir, annabi ya kirawo Jabir dan Abdullah cewa ya Jabir nadi bi wudu, kayi kira a kawo ruwan alwala, kayi kira a kawo ruwan alwala. Fa qultu, Jabir yace sai nace ala wudu, ala wudu, ala wudu, a saurara a kawo ruwan alwala, a saurara a kawo ruwan alwala, a kawo ruwan alwala, ko ana buƙatar ruwan alwala, muna buƙatar ruwan alwala. Wa fihi, a cikin hadisin faqala sai yace khudh ya Jabir, to karɓi wannan ruwan ya Jabir, fa subba alayya, ka zuba min, wa qul, ka ce bismillah. Fa sababtu alaihi, sai na zuba masa, wa qultu, sai na ce bismillah. Fara'aitu al-ma'a yafuru min baini asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai naga ruwa yana taɓuɓɓugowa daga tsakanin 'yan yatsun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa fil musnad, a cikin musnad Imam Ahmad, was sunan, da littafan sunan, ce sunan Tirmizi da Ibn Majah, min hadisi Sa'id ibn Zaid, hadisin Sa'id dan Zaid Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah akai ba. Wa fil Bukhari, qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce hadha ahsanu shay'in fi hadha al-bab. Wannan hadisi na Sa'id ibn Zaid shine mafi ingancin hadisi a cikin wannan babi, kamar batun ambatan Allah lokacin alwala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la wudu la salata liman la wudu'a la, babu sallah ga wanda ba shi da alwala, wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu kuma alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud. Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi. Wa fil Musnad, a cikin Musnad na Imam Ahmad, min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallama la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, ce babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. A wannan babin kamar yadda kuka gani ya kawo shi domin ya yi bayanin faɗar bismillahi lokacin da aka zo alwala, ko ambatan sunan Allah lokacin da aka zo fara alwala. Ya ƙoƙari ya tattaro hadisai waɗanda suke a cikin wannan babi, da waɗanda suka inganta da waɗanda ake ta baba akan ingancinsu. Ya fara da hadisin Nasa'i, sannan ya ka hadisin Muslim, sannan kuma ya ka hadisin Sa'id ibn Zaid da na Abu Huraira da na Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Nasa'i hadisin Anas ne, hadisin Anas ibn Malik wanda Imam Nasa'i da waninsa sun fitar da shi. A hadisin yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita da sahabbansa, aka zo sallah, sahabbansa suka bincika sai ba su samu ruwan alwala ba. Suka bincika ba su samu ruwan da za su yi alwala ba, ma'ana ruwan da zai ishe su alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ha huna ma, shin akwai wani ruwa a tare da mu koya yake? Wataƙila ba za a rasa ruwan guzurin da ruwan sha ba na guzuri a hannun wani. Sai aka ce iya akwai. Sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Anas ya ce sai naga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa hannunsa a cikin wannan akushi na ruwa, sai naga ruwan yana abin sai da Annabi ya sa hannu sai ya ce da mu tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah. Kowa a lokacin ya yi alwala, kowa a lokacin ya alwala, sun kai su wajen 70 a cikin abin da tambaye shi ku nawa ne, ce mun kai 70. Ga wannan hadisi a cikinsa akwai umarni da ambatan Allah lokacin da aka zo alwala, tawadda'u bismillah. Yawanci malamai sun masa babi, sun yi wa wani hadisi babi da cewa at-tasmiyatu ala al-wudu, kamar Ibn Khuzaima a cikin littafinsa ya yi masa babi da wannan cewa babu tasmiyatu ala al-wudu, ya kawo shi a ƙarƙashin babu tasmiya ala al-wudu. Haka nan da yawa daga cikin malamai sun kawo shi a ƙarƙashin babu tasmiya ala al-wudu, yin bismillah lokacin alwala. Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan yake cewa wannan shine mafi ingancin abin da aka ruwaito na faɗar bismillah, wato dangane da faɗar bismillah a lokacin fara alwala, shine mafi ingancin abin da aka ruwaito. Za mu ga hadisin Jabir, hadisi ne shi ma mai tsawo, hadisi ne mai tsawo sosai a cikin Sahih Muslim da Jabir ya kawo shi. Shi ma a lokacin an yi tafiya an rasa ruwa, aka zo inda buƙatar sallah aka zo sallah babu ruwa, babu ma ruwan da za a sha, a shayar da dabbobi da ake tare da su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo, a samu ruwan alwala, ruwan da zai ishi wani alwala a kawo. Aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zuba masa. To da za a zuba masa ya ce qul bismillah, ya ce wa Jabir ce bismillah, ce bismillah, yana zuba masa, ya ce sai daga ruwan yana ta bugowa a tsakanin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa na daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam alhissiya, mu'ujizozin da sahabbai suka gani da idansu, ya faru suka gani aka yi a gabansu. To shi ma anan akwai maganar ambatan Allah, duk da cewa anan ba shi mai alwallan ne ya faɗi bismillah ba, mai zuba ruwan ne. So amma dai Ibn Qayyim dai ya Karkato shi ya kawo shi a wannan babin. Shi yasa hadisin sahihi ne, amma kuma ba sarihi ba ne. In ka kula, shi annabi ba shine ya ce bismillah, ya masa ce qul bismillah, shi da zai zuba ba shi da yake alwala ba. Sai ya kawo kuma hadisai guda uku. Akwai hadisin Sa'id ibn Zaid, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Dukkanin hadisan sun ƙunshi gabar da take nuna wajabcin bismillah lokacin abin la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Kafin mu je ga hadisin Sa'id ibn Zaid, ya kamata mu yi magana akan hadisin farko, hadisin Nasa'i. Shin ya inganta ko bai inganta ba? Mu yi magana akan ingancinsa ba. Sanadinsa, zahirin sanadinsa inganci ne, domin Ma'mar ibn Rashid shi ya rawaita hadisin daga Thabit da Qatada daga Anas. Wato Ma'mar ibn Rashid an Thabit wa Qatada an Anas, wanda wannan isnadi ne wanda yake a zahirinsa ba shi da matsala. Kuma shi ya kaɗaita da ruwayar wannan hadisi da ƙarin tawadda'u bismillah. Hadisin babu shi, akwai shi, amma maganar cewa tawadda'u bismillah ba ta zo ba sai a cikin wannan ruwayar Ma'mar an Thabit wa Qatada an Anas. Idan aka duba abin nan, bincike na kalaila cewa akan ruwayar, abin da za a gani, Ma'mar shi kadai ne ya zo da wannan lafazin na cewa tawadda'u bismillah. Shi kadai ya zo da lafazin, amma ba shi kadai ya ruwaici hadisin ba. Akwai wanda suka yi tarayya da shi wajen ruwayar hadisin. Akwai waɗanda suka yi tarayya da shi wajen ruwayar hadisin daga Thabit a cikin sahihain. Kama a cikin sahihain akwai ruwayar Hammad ibn Zaid. Hammad ibn Zaid ya ruwaici wannan hadisi daga Thabit daga Anas, amma babu tawadda'u bismillah. Ruwayarsa tana cikin sahihaini. Haka nan Hammad ibn Salama ya ruwaici wannan hadisi daga Thabit an Anas, babu wannan tawadda'u bismillah. Ruwayarsa tana cikin Musnad Imam Ahmad. Haka nan Sulaiman ibn Mughira ya ruwaici wannan hadisi shi ma daga Thabit an Anas, babu wannan. Su uku ɗin nan dukansu karɓaɓɓu ne, sun tarayya wajen ruwayar hadisin daga Thabit daga Anas, amma babu gabar tawadda'u bismillah, wanda shine kuma mahallin shahid, shine hujjar. Haka nan shi ma Qatada, wanda shi Ma'amar ya ruwaito ruwayar daga wajensa, tunda ya haɗa malamansa biyu ne. To shi ma Qatada akwai malamai uku, dukkaninsu kuma amintattu ne. Akwai Hammam ibn Yahya al-Auzi, ruwayarsa tana cikin Musnad Imam Ahmad. Akwai Sa'id ibn Abi Aruba, ruwayarsa tana cikin Bukhari da Muslim. Akwai Hisham ibn Abdullahi Dastawa'i, ruwayarsa tana cikin Sahih Muslim. Dukkaninsu sun ruwaci hadisin daga Qatada daga Anas, babu tawadda'u bismillah. Haka nan akwai waɗanda suka ruwaci hadisin bayan mutanen nan biyu, bayan Qatada, bayan Thabit, akwai wasu mutanen da suka ruwaci hadisin daga Anas. Akwai Ishaq ibn Abi Talha, akwai Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, akwai Al-Hasan al-Basri. Ruwayar Ishaq ibn Abi Talha tana cikin Bukhari da Muslim. Ruwayar Humayd at-Tawil tana cikin Sahih al-Bukhari. Ruwayar Al-Hasan al-Basri an Anas tana cikin Sahih al-Bukhari. Dukkaninsu sun ruwaito babu tawadda'u bismillah. Shi yasa malamai suka ce wannan ruwayar shadda ce. An fahimta ko? To wannan shine asalin bincike na kalai da cewa kafin a yi hukunci a abin nan. Sannan aka koma shi Ma'mar ibn Rashid amintaccen malami ne, amma a ruwayarsa daga Qatada, wasu malamai sun ce dama yana da matsala a wajen ruwayarsa daga Qatada, domin lokacin da ya ji hadisi daga Qatada yana ƙarami, lokacin sama'u an hadisi wa saghir, yana ƙarami, saboda haka akwai abubuwan da bai kiyaye su ba. Haka nan ruwayarsa daga Thabit, ruwayarsa daga Thabit shi ma ya yi ta yana ƙarami, saboda haka sai ya zanto bai kiyaye ruwayarsa sosai ba. To sai aka samu kuma waɗannan manya duk sun saba. In ko kula, wannan ruwayar da wannan tawadda'u bismillah babu ita a cikin sahihain, tare da cewa asalin hadisin akwai shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, amma babu wannan gabar tawadda'u bismillah. Shi yasa za ku ga Imam Ibn al-Qayyim sai ya ce thabata fin Nasa'i, sabata fin Nasa'i, amma asalin hadisin akwai shi A cikin Sahih Bukhari da Muslim ta hanyoyi daban-daban, amma babu tawadda'u bismillah. To haka shi yasa wasu suka ce wannan ruwayar ba ta kai labari ba, wannan gabar tawadda'u bismillah da ita ce mahallin shahid. Amma hadisin Jabir wanda ya kawo an zuwa masa ya ce qul bismillah, wannan kaga shi ba sarihi ba ne, sahihi ne amma ba sarihi ba ne, baya nuna cewa mai alwala ne zai bismillah. Wanda yake zuba ruwa kuma a wannan lokacin ana neman albarkar samun yawaitar ruwa, saboda haka annabi ce zuba min ka ce bismillah, ya ce bismillah, sai ruwan ne ya dinga abin nan har kowa ya abin nan. Kaga shi sahihi ne ba sarihi ba, sahihi ne ba sarihi ba. Waɗanda zai kawo nan gaba, hadisin Sa'id ibn Zaid da hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, banda su akwai wasu ruwayoyin da yawa. Akwai ruwayar Anas ibn Malik, akwai ruwayar Sahal ibn Sa'ad, akwai ruwayar Aisha radiyallahu ta'ala anha, akwai ruwayar Ummu Sabra radiyallahu, akwai ruwayar Sahal ibn Sa'ad. Dukkaninsu sun zo da la wudu liman lam yadhkur ismallah. Sai dai menene tabbacin ruwayoyin? Na ga lokaci yayi, dole mu haƙura sai karatu na gaba insha Allah za mu yi magana akan su.